Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Surar da za mu ci gaba a yanzu ita ce surar Adiyat. A kowane al'umma akan sami mutane daban-daban. Akwai wani theory da yake magana cewa shin mutanen da sun fi imani ko mutanen yanzu. Abin da ya ja wannan theory shine wani hadisi wanda yake ba shi da inganci da ɓangaren yan uwan wasu ɓangare na Ahlus Sunna, daga cikin uwan Ahlus Sunna wani ɓangare suka rawaito kuma suka imani da shi. Suna ganin mutanen da suka fi kowa imani su ne mutanen da suka zauna da manzo. Sannan me ko da yake ba imani shi ruwa ta ce ba, mafificin karni, amma tunda mafificin karni ne sai suka jawo cewa to shi kenan shi ya fi imani kenan, shi ya fi ayyuka na gari, shi ya fi, shi ya fi. Sannan sai wanda suke biyo musu, sannan sai mai bi musu, sannan mai bi musu, har zuwa ƙarshen mutane su ne mafi lalacewar mutane. Abin da suke so su ce shine karnin farko sun fi karni na biyu imani, karni na biyu sun fi karni na uku imani, karni na uku sun fi karni na huɗu imani. Wannan ruwa da suka rawaito ta haifar musu da wannan theory. Saboda haka sai suka ɗauka cewa ma kai ba ma wannan ba, kenan wanda ya zamani da manzo ya fi wanda ya biyo bayansa imani, shi kuma ya fi shi imani, shi kuma ya fi shi imani. Saboda haka suka ce sai suka kirawo, sai suka sanya musu suna. Musulunci ba shi ya sanya wannan sunayen ba, su kansu masu wannan theory su suka sanya wannan suna. Sai suka kira wanda ya zamani da manzon Allah sahabi, suka kira wanda yake bayan wannan tabi'i, suka kira wanda yake bayan sa tabi'u tabi'in. Ba hannun Allah ciki, ba hannun manzon Allah ciki, ba hannun musulunci, ba ruwan musulunci da wannan suna. Wani babban an mamaki, bayan sun kirkiro wannan suna sannan sai suka zo da cewa dukkan sahabi adali ne, wato da wanda Allah ya yaba mai imani a cikin Kur'ani, da wanda yake munafiki a cikin Kur'ani, da wanda yake ya yi zagon ƙasa, da wanda ma ya so ya kashe manzon Allah tunda ya ce imani a zahiri, da wanda ya gina masallaci wanda yake ya so ya cutar da manzon Allah a ciki, manzon Allah ya je su rusu masallaci a kan shi, da wanda yake zagin manzon Allah yana ce mishi uzun, da wanda kuma yake imani, da wanda yake biyayya, da wanda yake mutuwa saboda manzon Allah, dukkaninsu adalai ne, sau dukkaninsu sahabbai ne. Yayin da Kur'ani shi abin da yake cewa shine musulmi musulmi ne kawai, ba ruwansa. Ya yi zamani da manzon Allah, bayan manzon Allah ya zo, kafin manzon Allah ya zo, musulmi musulmi ne, kafiri kafiri ne, munafiki munafiki ne. Ya yi zamani da manzon Allah kafin nan ya zo ko bayan nan, ba ruwan Allah. Ba ruwan Allah da batun wannan sahabi ne, wannan tabi'i ne, wannan tabi'u tabi'i ne. Wani babban abin mamaki shine bayan sun kirkiro wannan wato wannan matattakalai, matattakala matattakala, sannan kuma sai suka ce ma kai wayancan mutane da suka yi zamani da manzon Allah da suka kira sunansu sahabbai, musulmi sunansu, amma sai suka kira su sahabbai, sai suka ce manzon Allah Ubangiji, musamman wanda suka je Badar da Uhud, sai suka ce Allah ya ce su abin da suka ga dama ya gafarta musu. Abin mamaki ma wannan jahilci da rashin hankali a cikin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa Allah bai bashi garantin in yi abin, ya ma ce idan yi wani abu zai walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ya sake ya faɗo wani abu ba wanda Allah ya ce faɗa ba, la akhadna minhu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce in muka riƙe shi da azaba mai tsanani a cikin ku ba wanda ya sai cutar da shi. Manzon Allah kenan Allah yake ga haka. Amma ga wani ya bauta gumki, yawancin shekaru rayuwarsa ya bauta gunki, ya kashe 'ya'yansa masu da rai, ya yi zinace zinace, ya yi shaye-shayen giya, saboda kawai ya musulunta ya zo na tare manzon Allah, shikenan ya fi manzon Allah kima a wajen Allah, wal iyazu billah. Kuma saboda ya je yaƙin Uhud, ya je yaƙin Badar, shikenan. Hasali ma da ya je yaƙin Uhud din ya gudu, kwana uku bai dawo Madina ba, har mata suna cewa ba mu makamin kai ka koma, ya ma wuce Madina ya tafi ƙauyuka, ya tsira kwana uku. Amma wai wanda ya yi wannan saboda kawai ya halarci yaƙin da ya gudu fa, wai amma shi Yayi abin da ya ga dama, Allah ya yafe masa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi in ya saki ya saba shi, azaba ce da bala'i. Saboda wancan ya fi gata abin nan, ya fi manzon Allah gata a wajen Allah. Saboda haka muke cewa wannan irin koyarwa, wannan irin abin takaici da ya yawa a cikin littattafan musulmi, ina ma dai musulmi waɗanda suka yadda da wannan sakarci, waɗanda suka yi wannan shashanci, waɗanda suka yi wannan jahilci, ina ma dai za su zo su ɗauko littattafansu su ce musu, kai, mu mun barranta daga wannan koyarwa ta Bani Umayya da aka gadarwa Abbasawa da Turkawa da musulmi baki ɗaya, har yau suke da kwanta suna cikin wannan bala'i. Musulmi musulmi ne a lokacin Annabi Adam yake ko wannan zamanin ko lokacin Annabi, ba bambanci. Zamani bai fi zamani lalacewa ba, duk ɗaya ne. Ba wani bambanci tsakanin lokacin manzon Allah da yau a lalacewa da kuma gyara. Gyararru suna nan gyararru a lokacin Annabi da yau, wanda akan imaninsu za su mutu su jure. Fasikai suna nan fasikai, munafukai suna nan munafukai. Inda za ka ce musu zo a gafarta, manzon Allah gafarta musu, duk ba za su zo ba. Na wannan zamanin ne ko na zamanin manzon Allah, ba ruwansu. Makiya gaskiya suna nan makiya gaskiya, masu imani suna nan masu imani. Idan ka ga wani ya fi daraja ya fita daban, Allah ne ya ayyana kayansa. Amma ba kai karan kaɗa miya ba ka zo ka kirkiro wani abu ka ce sunan shi musulunci, ka sa shi cikin musulunci. Shi yasa ma hawaye suka zo da wannan istilahohin, su da kansu dukkanin sun ittifaki ba musulunci ne zo da wannan istilahi ba. Musulunci bai zo da istilahin sahabbai ba da tabi'ai da tabi'u tabi'in da wanda ke bayan su. Sam, musulunci ya zo da istilahin musulmi ne. Musulunci ya zo da istilahin sahabi na luga, ba na istilahi ba. Yawwa, sahabi na luga akwai wanda ya zo a cikin Buhari, Muslim, Sahih Buhari, littafin Buhari, cewa wasu mutane daga cikinku ina ganin su ranar lahira. Manzo Allah ke cewa da wasu da sahabbansa, ina ganin ku za ta bi da su jahannama. Sai ringa cewa Allah sahabbaina, ya Allah sahabbaina. Sai a ce min baka san abin da suka yi bayan ka ba. Sai in karanta ayan nan ta Annabi Isa cewa na kasance a cikin su, wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta antar raqiba alaihim. Shi yasa hatta a cikin Muwatta Malik ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya je da Abubakar bin Abi Quhafa, halifan musulmi na farko, makabarta, ya nema su sai na Hamza gafara da sauran shahidan Uhud. Sai Abubakar yake cewa da shi, ya Rasulullah, mufa ba za ka nuna mana gafara ba? Sai ce a ban san ko abin da za ku yi bayana ba. Har sai ruwaya take cewa Abubakar sai kuka yana cewa yanzu za mu kasance bayan ka, yanzu za mu kasance bayan ka. Amma manzon Allah yake nema masa gafara saboda me yake cewa da shi ban san abin da za ku yi bayana ba. To irin wannan suna nan. Kalmar sahabi ya zo da luga amma ba istilahi ba. Istilahin da aka ba kalmar sahabi, ittifakin musulmi sunnatan wa shi'atan izalatan wahabiyatan kowanne salafan, dukkaninsu sun tafi akan cewa ittifaki istilahi ne da ya zo bayan Annabi, ba musulunci ya zo da shi ba. Istilahin wannan sahabi, wannan tabi, wannan tabi tabi. Amma istilahin sahabi na luga musulunci ya zo da shi. Wa ma sahibukum bi majnun, ya kira su Abu Jahal sahabban manzo, saboda sahabi a nan luga ce. Ya kira Annabi Yunusa sahahibul hut, sahabin kifi, luga ce. Wa qala lahu sahibuhu na gona, shi ma shi ne dai istilahin da manzo ya amfani da shi a haula ya sahabi, ya Ubangiji ya za ka kai su ta sahabbaina ne, sahabbaina ne. Ya ce sai a kora su jahannama, a ce baka san abin da suka yi bayan ka ba. To irin wannan kalmar sahabi ta zo ne a luga, ba wai istilahi ba. Ba mu san me yasa kun baki ba, mu san me yasa dole wasu suke son sai sun kirkiro wa musulunci istilahi ta ƙarfin tsiya ba sun sa. Sannan sun kirkiro darajoji, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, yafi wannan. Ba ma haka ba, duba Sunan Abu Dawud ka gani mai manzo Allah yake cewa da sahabbansa, sahabban duk sanda muka ce sahabbansa muna nufin istilahin Qur'ani na lugha, ba na istilahi da aka kirkiro bayan manzon Allah wanda ba shi da wani alaka da addini sai san rai. Yake cewa da sahabbansa wa'anda lokaci zai zo musulunci zai yi tsanani, mai riko da addinin shi yana da ladan mutum 50. Sai sahabbansa suka ce da shi, mutum 50 daga cikinmu ko daga cikinku?
Sai ke cewa daga cikinku. Wato ma'ana wanda musulmin a yau da ya riko da imani, ya riko kamkam imani, ya yi imani na gari, ya riƙe shi kam, bai ga manzon Allah ba, yana da ladan sahabi 50. Shi yasa masu wancan theory din, maimakon su sallama manzon Allah abin da ya ce, su ce to shikenan, manzon Allah ya gaskiya, ni a yanzu da na imani ban gan shi ba, ban ji Qur'ani ba yana suka daga gare shi, na gani ne, na ji labari da imani, ina da lada da kima da daraja na sahabi 50. Sai suka yi tawili, saboda mai sun riga sun kirkiro dokoki cewa ai abin da manzon Allah yake nufi da lada 50, abin da yake nufi ladan sahabin ne kake da shi amma baka da darajar shi. Ji wannan rashin hankali. Kana da ladan mutum amma baka da ladan kayanin ka nasa 50 amma baka da darajar. Wannan rashin tunani ne, wannan rashin amfani da hankali ne. Tawiloli iri iri. Saboda haka da haka ake tewa maganar manzon Allah kwaskwari ma, saboda waccan dokar da aka kirkiro ta Umayyawa da waɗanda suka asasa su ta ƙarfin tsaya sai an kare ta, wal iyaz billah. So da haka ai hattara da canja musulunci istilahinsa. Musulunci wanda ya tsarkake manzon Allah, manzon Allah wanda ya tsarkake halifofinsa 12, kuma ya ambace su na farkon su na ƙarshen su Mahdi. Sauran mutane daga sahabbansa, wanda in sahabbai na istilahi kuke nufi wanda kuka kirkiro, in sahabbai na luga wanda muke nufi da Qur'ani yake nufi da manzon Allah yake nufi, dukkaninsu dole su bi wa'annan 12. Wanda bai bi su ba ya halaka, shine ma'auni. Kamar yadda in mutum bai bi manzon Allah ba ya halaka, haka ma bayan wafatin manzon Allah in bai bi wa'annan ba ya halaka, shine kawai ma'auni. Haka manzon Allah ya zo da addininsa, wa'anda ba sa son addinin a haka su bar wa manzon Allah kayansa, ba dole ba ne. Akwai wasu la'anannun mutane tsinannu sun fara sukan manzon Allah a fili. Masu suka da suna fakiya da ruwayoyi. Allah ya la'ance su, Allah kada ka tausaya musu, Allah kai kace-kace da su, ka daidaita su ɗaya bayan ɗaya. Don wani yana cewa me yasa ba kai musu addu'a Allah shirye su ne? Takaicin abin da ke faruwa na kasa musu, to Allah ya shirye su shikenan. Amma Allah ta'ala ya tarwatsa su, ya tarwatsa taron su. Domin duk wanda zai taɓa annabin rahama sallallahu alaihi babu jin kai tsakanin mu da shi har abada, ƙwarza ne babu wallahi. Allah ya tsine wannan mutane, la'ance. Saboda haka wayannan mutane sun fara sukan annabi a Kano, a cikin Najeriya, a ƙarra ana ji. Abin mamaki a fili ba, ba wani ɓoye-ɓoye, ba kwana, ba wani tawili. Idan ka gaji ka bawa manzon Allah addininsa, ka tafi ka je kai wanda kake so kai, amma kada ka zo ka ce mana sunanka musulmi, ba za mu taɓa yadda da kai daga cikin mu ba, kai gaba. Saboda haka irin wayannan mutane su ne suka soki wasu daga cikin mutane da suka ji yaƙi a zata salasil, da suka yi jinkiri ba su dawo ba, suka ce ai duk ma an gama da su, duk ma an kashe su. Wannan ne dalilin da yasa na zo da wannan gabatarwa. Mu sani kowane lokaci akwai munafukai a cikin mutane, akwai komai. Wannan sunansu su ma sahabbai na istilahin kuma, amma sun zo na cikin musulmi, amma ji barnar da suke suna cewa amma haba amma gama, suna ma murna ne fa. Sai Allah ya saukar da aya wal adiyati dhabha. Allah ya rantse da dawakai masu ƙugi suna gudu ku ku ku, wato cikin su zaka je na wannan ƙugi haka. Wasu na cewa dabhan yana kama da haushi, sauti ne kamar haushin kare. Ala ayi halin, falmuriyati suna masu ta da ƙasa a wuta, suna masu kyasta wuta, muriyat masu kyasta wuta, ƙadahan da kofatansu. Saboda da daren suna gudu akan duwatsu, duwatsu na kofatu na dutsen fa, ba dutsen ne na yashi ba, na ƙasa, za mu ga wani haske, wani abin nan yana tashi kamar yadda ake kyasta abu a jikin ƙarfe, haske yana tashi, exactly haka yake faruwa su ma. Falmugirati subhan, da masu kai hari lokacin asuba, duk Allah ya bi wannan dawakai nasu. Fasar na bihi naqan, suka tada kura, itharatin naqa, tada kura. Fawasat na bihi jam'an, suka kutsa cikin jama'ar mayaka suna ta fama, ana ta kai hari. To Allah ya rantse da waɗannan sifofi, da wannan dawakai da suke da wannan, da mahawaya dawakan da suke da wannan sifofi. Innal insana rabbi na kanun, mutum mai tsanin butulci ne ga ubangiji. So wayannan mutane Allah da manzo sun ba su farla daga farlarsu, suna zo na kullun tare manzon Allah suke sallah, suna zama su ji manganinsu, amma suna izgili da musulmi. Sai Allah ya ce hakika mutum lakanun ne, mai butulci ne. Wannan mutumin da kake gani gashi a gaban manzon Allah yana ganin annabi amma na izgili da shi.
Baya ƙaunar musulunci, kamar ma ya karɓi musuluncin nan dole ne. In ba haka ba mena murna, ai ma an gama da su, ha ma an kashe su, ai sun tafi, shikenan. Wa innahu ala zalika la shahid, kuma wannan mutumin da yake wannan izgili, wannan mutanen dan jama'a ce mai yawa suke izgili da wayannan bayan Allah da suka je yaki, wannan musulmi daga cikin sahabban manzon Allah masu daraja, to su sani su ba na gari ba ne, su masu butulci ne, ba sahabban kirki ba ne. Tunda har abin da suke wa manzon Allah kenan, suna sukan sahabbai na gari. Su masu shaida ne kuma akan cewa su masu butulci ne. Wa innahu li hubbil khair la shadid, kuma haƙiƙa shi li hubbil khair, ga son alheri, la shadid, mai tsanani ne. Afala, shin bai sani ba ne? Afala ya alam, shin bai sani ba ne? Idza bu'thira, idan aka tayar da ma fil qubur, abin da ke cikin kaburbura, wa husila, aka kuma fitar da, aka bayyanar da ma fi sudur, abin da ke cikin kiraza, abin da ke cikin zukata. Shin bai sani ba ne cewa inna rabbahum, ubangijinsu su wannan masu izgili, la khabirun, masani ne, bihim, da su, yawma izin, a rannan. Inna rabbahum bihim yawma izin la khabir, wato inna rabbahum, ubangijinsu, bihim, da su, yawma izin, a wannan ranar, la khabir, masani. Allah ya san abin da suke, ya san izgilin da suke sahabbai na gari, musulmi na gari, ya san kuma abin da suke, kuma zai saka musu da mummunan sakamako. Wannan shine fassarar kalmomin wannan sura mai daraja. Kuma muqaddima din na yi ta a dunkule sosai, na so in yi ta da faɗi amma ba lokaci, kuma na so mu kammala wannan tarjama wannan sura. Ala ayi halin, Allah ya sanya mu cikin musulmi na gari a kowane zamani yayi mu. Ba muhimmi ba ne a lokaci ayyuka lokacin Annabi Adam, lokacin Annabi Nuhu, lokacin manzon Allah, lokacin Imam Mahdi, ba shine muhimmi ba. Muhimmi shine ka riƙe wannan imanin. Idan ka riƙe shi, manzon Allah ya maka albishir kana da maladan 50 daga mutanen da suka imani da shi a rayuwarsa. Saboda me? Su sun gan shi, kai ba gan shi ba, kai imani, kana da wannan falla. Saboda haka muhimmi shine ka riƙe wannan imani, da ka mutu zagan ka tare manzon Allah sallallahu alaihi. Ya Rasulullah, Allah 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 ya tashe mu tare da kai, Allah ya dada maka daraja da ɗaukaka, Allah ya karɗa wannan bawa naka daraja da ɗaukaka, ka sanya mu cikin da nasa da yake cita, ka sanya mu cikin haskensa da hasken alayensa. Da wannan ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.